Ƙadangarun da suke mulkin duniya. Shin ko kana da masaniya game da wasu halittu da suke iya rikida zuwa mutane, abin da ake kira da shape shifting? A siffarsu ta asali, wasunsu na da fasalin ƙadangaru, wasunsu kuma na da fasalin macizai. Ko ka san cewa a yau akwai yiwuwar cewa halittun reptilians ne suke sarrafawa tare kuma da mulkar duniya a babban mataki? Mutane da yawa na yawan tambaya ta, wai me yasa gidajen rediyo da gidajen talabijin ba sa kawowa labarai a game da abin da ya shafi halittun aliens? To dalilin da yasa na da alaƙa da ƙadangarun da suke mulkar duniya, wato reptilians. Domin jin sauran ƙarin bayanin, kasance tare da mu a tashar mu ta duniyar mu. Da farko dai, kafin mu kai ga lissafo adadin mutanen da ake zaton cewa reptilians ne, ina son kowannen mu ya yi tsam da ransa kuma ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi. Me yasa ƙasashen yammaci suke tursasawa, a wasu lokutan ma har da yin barazana akan cewa dole sai sauran ƙasashen duniya sun yarda sun amince da yin auren jinsi, duk kuwa da cewa hakan ba shi da wani alfanu ga ɗan adam? Me yasa babu wani aiki da ƙasashen yammaci suka fi so a duniya wadda ya wuce haɗa fitintunu, kashe-kashe, gaba da kuma haddasa yaƙe-yaƙe? Me yasa suke fakewa da jin ƙan mata amma kuma suke mayar da su masu zaman kansu? Me yasa babu komai a cikin mulkin su sai dai ƙara matse marar ƙarfi ta hanyar ƙara mai ƙarfe ƙarfi fiye da buƙatunsa? Me yasa dukkanin tashoshin jaridu, rediyo da talabijin mallakar mainstream ba sa iya fitowa su faɗi gaskiya a game da al'amuran rayuwa, sai dai iya abin da waɗannan ƙasashe suka yarje musu? Me yasa kuma a duk lokacin da wani mu ya faɗi magana matuƙar ba ta yi daidai da ra'ayinsu ba, sai dukansu su far masa? A wasu lokutan ma sukan yi amfani da kalmar makirar jita-jita, wato conspiracy theory a kansa, wai duk dai don kada mutane su yarda da shi. Ma'ana dai ina nufin, me yasa ba za su bar mutane su saurari kowanne ɓangare ba domin su gano gaskiya da kansu? A'a, sai dai iya abubuwan da suke so kawai mutane su yarda da shi, to iya shi za a bar su su saurara, ko da kuwa abin da ake gaya musu ba gaskiya ba ne. Bari in ba ku labarin irin labaran da suke cewa conspiracy theory ne. Yanzu dan Allah, ta ya suke so mu yarda cewa wai labaran Adawa da Samudawa conspiracy ne? Duk kuwa da cewa Alƙur'ani ya tabbatar mana da samuwarsu, sa'an nan kuma a kewaye da mu ga ƙasusuwansu nan, ga gine-ginensu nan, ga sawayen ƙafafuwansu nan inda suka taka duwatsu a kowane ɓangare da ke kewaye da mu. To wanzuwar mutanen da waɗanda suka fi mu fasaha ma sun ce conspiracy ne. Duk kuwa da ɗimbin ba adadin gine-ginensu da kuma zanunnukan bangwayensu da kuma rubutun littattafansu da ke a tare da mu ko da yaushe, waɗanda ko da maginan zamani sun miƙa wuya tare da yarjewar cewa ba za su taɓa iya yin irin aikin da mutanen da suka yi ba, ko da kuwa za su yi amfani da fasahar da tafi kowacce a yanzu. To kai, da dema da wanzuwar Annabi Isa mainstream ba su yarda da ita ba. A ganin su shi ma conspiracy ne. To wanda yake yin haka, me kake zato in aka zo batun ɓoye kansa wajen musanta wanzuwar shu'uman jirage? Kana fara yi wa kanka tambayoyi a game da irin wannan cakwakiyar, za ka gano cewa babu shakka akwai wasu ƙarfafan inuwoyi da ke bayan fage suna sarrafa yadda suke so rayuwar ɗan adam ta gurgunce. To amma abin mamakin, shin akwai ɗan adam ɗin da zai so rayuwar ɗan uwansa ɗan adam ta nakashe? Wataƙila, wataƙila kuma ba ɗan adam ba ne. Yanzu dai mu dawo baya. Menene halittun reptilians? Kuma daga ina waɗannan halittu suka samo asali? Ko da yake ma dai a bidiyoyinmu na baya mun sha yin bayani a game da su. To amma ga waɗanda ba su sani ba, su dai waɗannan jinsin halittu na reptilian sun zo ne daga unguwar taurarin Alpha Draconis. Fasalin halittar fatar su na matuƙar kama da fasalin halittar fatar ƙadangare ko kuma maciji, amma dai mafi yawan kalar fatar su koriya ce mai duhu. Wasunsu na da jela, sa'an nan kuma suna da yatsun hannu guda uku, huɗu har babban ɗan yatsa. Sun fi ɗan adam tsayi domin tsayin su kan kai daga taku 6 har zuwa taku ƙafa 9. Suna da matuƙar ƙarfi da kuma zubin ƙarfi, sa'an nan kuma sukan iya rikida zuwa duk kalar halittar da suke so. Ko da dai ba su da karan hanci, amma kuma akwai ƙofofi guda biyu a daidai gurbin hanci. Kalli idanun macizai ko ƙadangaru in kana so ka san irin yadda fasalin idanuwansu yake. Shekarun da waɗannan halittu suka ɗiba a duniyarmu da kuma yadda suka dinga gauraya ƙwayoyin halittarmu da nasu, ya sa duniyarmu ta zama tasu, sa'an nan kuma 'ya'yansu wadda suke ruwa biyu, rabi mutum rabi reptilian, suka zama su ne shugabanninmu. Duba da fasalin irin wannan sifa tasu ya sa suka yi daidai da bayanan magabata a game da halittun jegari, ko in ce dragon. Waɗannan halittu suna iya shan jini, sukan iya shiga jikin mutane, sa'an nan kuma sukan iya rikida zuwa wata halittar. Suna samun ƙaƙƙarfan karsashi daga abin da ake kira da negative energy daga jikin mutane, wadda suke samu daga jikin 'yan adam a duk lokacin da mutum ya shiga cikin wani yanayi na matuƙar tsoro, firgici, fargaba ko kuma matuƙar ɓacin rai.
Bisa wannan dalili ne yasa ko kaɗan ba sa buƙatar duniya ta zauna a cikin kwanciyar hankali. Su ne mutanen da kodayaushe suke fafutukar samar da sabon tsari ga duniya, wato New World Order. Wasu daga cikin manya-manyan ƙungiyoyinsu sun haɗa da ƙungiyar Freemasonry da kuma Illuminati. Wani babban ma'aikacin tashar labarai ta BBC ɗan asalin ƙasar Birtaniya mai suna David Icke ya tsinci kansa a tsakiyar wata cakwakiya. Domin kuwa ya juya wa tasharsa ta BBC baya a lokacin da ya fara nazartar zahirin gaskiya a game da wata sirrintacciyar ƙungiya wadda ya yi wa laƙabi da Babylonian Brotherhood. Wannan ƙungiya ta kasance babba tare da tarkata manya-manyan shugabannin gwamnati da 'yan siyasa, fitattun mawaƙa da jaruman fim, sanannun masu kuɗi da sarakunan gargajiya, sai kuma manyan malaman coci, wadda dukkaninsu ake zargin cewa halittu jinsin reptilian ne, ko kuma dai ruwa biyu, wadda suke iya canza sufa tare da yin basaja a cikin mutane. Babbar manufarsu ita ce ci gaba da mulkar duniya tare kuma da sarrafa ɗan adam, domin su ci gaba da amfana daga alfanun da gallazawa ɗan adam yake samarwa. Reptiles ɗin da suke 'yan asali, musamman jinsin naga, wadda suke fasali da macizai, na rayuwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Wasunsu kuma a manya-manyan koguna. Wannan jinsi na reptilians ya kasance tun lokacin Annabi Adamu. Kamar yadda labarai lokacin Isra'iliyat da kuma wasu addinai irin su Christianity ke bayyana cewa lokacin da Shaiɗan ya zo wa Nana Hawwa'u da Annabi Adamu a lokacin da suke cikin aljanna, ya zo ne da fasalin reptilians jinsin naga, wato macizai masu iya rikida zuwa mutane. Wadda a haka ya yi nasarar yaudarar su har suka amince da shi, ya kai su ga cin 'ya'yan itaciyar da Allah ya hane su, wadda wannan shine ya zama silar fitarsu daga cikin aljanna. Sakamakon binciken Mr. Icke ya gano cewa waɗannan halittu na da garuruwa a cikin wata da kuma kansa. Daga nan ne suke sarrafo zahiriyar mutane ta hanyar watso musu low vibrational frequency. Wasu daga cikin fitattun mutanen da ake zargin jinsin reptilians ne sun haɗa da iyalan gidan Windsor da ke Birtaniya, iyalan gidan Clintons da ke Amurka, iyalan gidan Bush da ke Amurka, iyalan gidan Rothschild da ke Birtaniya. Sukan iyalan gidan George W. Bush ma sun kasance a gaba-gaba, musamman fitattunsu irin su tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama, tsohon shugaban ƙasar Amurka W. Bush, fitacciyar jaruma Marilyn Monroe, tsohon shugaban ƙasar Amurka Abraham Lincoln, sai kuma iyalan gidan sarauta irin su Gimbiyar Wales Princess Diana, sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta biyu, sannan kuma akwai wasu ɗaiɗaikun fitattun mutane irin su Miloniya Mark Zuckerberg, mamallakin kamfanin Facebook, Instagram da WhatsApp, fitaccen mawaƙi Justin Bieber, manyan limaman cocin Katolika. Tabbas jinsin wannan halittu na reptilians na da matuƙar hatsari, shi yasa sauran jinsunan aliens ma ke tsoron su. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.